Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga bidiyo na yadda ake yin trading a cikin mParrot, wanda kamar yadda kuka sani signal ake bayarwa. To ga signal ɗinmu nan ta yau, wanda currency ɗin da za mu yi amfani da shi shine IFIN, wanda za mu siya ƙarfe 5:30, za kuma mu siyar ƙarfe 5:50 zuwa 55. So yanzu bari mu shiga cikin app ɗinmu. So ga shi nan za mu shiga mu login, na yi login. So yanzu bari mu shiga wajen quote, shine inda za mu ga ainihin coins ɗin namu. So ga shi nan na taɓa wajen quote ɗin nan, ga shi nan za ku gan su. So yana can ƙasa. So kun ga gashi nan ya yi ƙasa sosai, yanda gashi nan minus 0.51%. So gashi nan na taɓa buy. So yanzu sai na sauri na ƙara taɓa buy saboda lokaci ya riga ya shiga. Gashi nan na ƙara taɓa buy. So gashi nan na taɓa buy. So zai ƙara kawo ni nan gurin, sai na sa 100%. Na taɓa 100%, kawai sai na ƙara taɓa buy IFIN. So kun ga yanzu na riga na yi buying. So abin da ya sa na yi sauri na siya saboda na ga har 5:30 da minti 1 ta yi. So shi isa na yi sauri na shiga. So yanzu bari mu ƙara dawowa wajen quote, za ku ga yadda coins ɗin yake. So gashi nan kun ga yanzu yana ta ɗan ɗaɗɗagawa. So kun ga ya zama yanzu plus one. Kun ga da lokacin da muka siya minus 0.5 yake, to gashi nan kun ga ya zama plus one. So kun ga alamar yana ta tafiya kenan. So kamar yadda kuke gani, haka ake shiga a yi buying na wato coins ɗin da aka baka signal a wannan platform mai suna mParrot. So gashi nan bari mu ƙara dawowa wajen chart ɗinmu mu gani. Kun ga gashi nan tun a nan ƙasa muka siya, gashi nan yanzu ya yi sama sosai. Kun ga gashi nan ya fitar da candlestick wajen guda nawa, wanda ina ɗan yi ina katsewa ne sabida kar lokaci kar bidiyon ya tsayi. So kun ga yanzu gashi nan har 5:50 ta yi. So yanzu bari mu koma mu je mu buying. Kun ga yanzu muna da plus 2.26. So yanzu bari mu shiga mu selling ɗinsa. So gashi nan na ƙara dawowa nan gurin, exactly yadda ka shiga kai buy haka za ka yi sell. So yanzu kawai a maimakon buy sai mu taɓa wajen sell ɗin nan, tunda yanzu siyarwa za mu yi. So yanzu zan taɓa nan gurin da aka rubuta sell ɗin nan. So mutum zai iya shiga ta nan fa ya je ya ɗauko coins ɗin da yake so. Ko da ka shigo ka ga baka gan shi ba, in ka shigo ta wajen arrow ɗin nan za ka iya canza shi ta nan, ba sai ka koma wajen quote ba. So gashi nan yanzu time yayi, gashi nan 5:51. So yanzu bari mu taɓa nan wajen sell sai mu je mu siyar. Gashi nan na taɓa sell, zan sa 100%, na sa 100%, kawai sai in taɓa sell IMIF, shikenan mun riga mun siya kuma mun siyar. So yanzu mun riga mun gama komai, bari mu shiga wajen order history. So za mu ga wato history na trade ɗinmu. Kun ga ga time ɗin da muka yi buy nan a ƙasa, ga na sell nan a sama. So sannan ga estimated profit ɗinmu nan 7.03. So haka ake shiga kasuwa, wato a shiga a fita a cikin wannan mParrot ɗin. So yanzu kun ga mun riga mun gama komai da komai kenan. So ba wani abu bane mai wahala. So haka kawai mutum zai yi, da ka shiga lokacin da aka baka time aka ce ka shiga sai ka shiga, lokacin da aka ce ka siyar sai ka siyar. So yanzu kun ga balance ɗinmu ya dawo 256.0.389, wanda kun ga da 251 ne. So gashi nan